Ishaq Muhammad ya zama ya yi ta'aliki akan wannan jawabi, amma shi ma sai dai haƙuri lokacin. Ba mu gushe ba dai muna ta mika ta'aziyya ga shugaba da Imama Ali da dukkan a'imma da Sayyid Qa'id da Sayyid Hafizahullah ta rashin wannan babban gwarzo. Allah ta'ala ya ba mu irin tasu. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. An ce zan yi ta'aliki ne kuma gaskiya ga lokaci ya ja sosai da sosai, amma dai a taƙaice zan so in yi tsokaci ne akan abubuwa guda biyu kawai daga cikin abubuwan da malam ya ambata a masu girman gaske na al'amarin mawadda da kuma al'amarin da malam ya kawo na darajoji da manaƙib na su ahal baiti alaihi salatu wassalam. To gaskiya kan malam ya zagaye kusan komai, bai kamata a ce ma za a yi ta'aliki ba, kawai dai saboda haka aka tsara ne, amma da ya kamata kawai a ce an wadatu da jawaban su da su malam suka gabatar. Muna cewa Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da sharafi da ɗaukaka. To dangane da malam ya yi bayani dangane da ayar da ke cikin suratul Shura, ita ce aya ta 23 a cikin surar, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ka gaya musu ba mu neman wani abu, ba na roƙonku wani abu na lada face ku so makusanta. Kamar yadda malam ya kawo malamin tafsiri al-Kashaf, wanda sanannen littafi ne al-Kashaf an gawamidi an aqaiqi gawamidi tanzil na Sheikh Zamakhshari da Ad-Durrul Manthur na Imam Suyuti. Karkashin wannan ayar sun kawo magana cewa waɗansu daga cikin gungun sahabbai sun zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama suka yi tambaya akan cewa wai su wane ne ma'abuta kusancin da Allah ya ce in muka so su shine ladar ɗawainiyar da kai da mu ya Rasulullah, su waye? Wannan fassara daga ma'aiki, tafsiri daga ma'aiki, sai ya ce musu Aliyun wa Fadima wa waladahuma, wato Ali da Fadima da ‘'ya'yayensu Alhassan da Hussein. Idan al'umman nan ta manzan Allah suka so su, suka yi riko da su, domin so ba yana nufin kawai ka so abu ba ne ba, mawadda, musamman kalmar mawadda, baya ga so akwai maganar riko da tafarkinsu, riko da hanyarsu, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya bar mana abin da idan muka yi riko da shi ba za mu bata ba, littafin Allah da kuma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama itira. To ashe kaga wannan bayyanannen abu ne. Na'am, kamar yadda malam ya kawo cewa wasu sun yi ta wasa da wannan tafsirin wannan ayar, waɗansu ma sai suka ce duk musulman, duk al'ummar annabi ne ma, wato ku so al'umma annabi, wato kamar suna cewa ne ku so kanku, in kuka so kanku kun biya ladar aikin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ya saba wa dalili na magana na mantiki, babu hankali a cikin cewa wai an ce ne wai mu so kanmu, wato ku ƴan al'umma annabi ku so kanku shine ladar aikin ma'aiki. To ba haka ba ne ba, ma'aiki yana cewa ne mu so iyalan gidansa, mai riko da su, wanda kuma wani la'asaf a wannan zamanin namu sai kasance cewa wani mutum ya riko da wilaya ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam da soyayya gare su da riko da su, sai ya zama wani bako a cikin al'umma. Kamar a jiya na dan ba da misali ko na wani mutum da wani ya ce masa ka je ka rubuta sunayen Ali da Fatima da Hassan da Hussein ƙofar gidanka kaga. Da gari ya waye sai ga mutanen gari an zo ana taro, mutanen unguwa, ashe wani an lalace, ashe wani an lalace. Yace me faru? Rubutu muka gani ƙofar gidanka, ashe ka zama ɗan Shi'a. Ya rubuta Ali ƙanin manzan Allah Da Fatima tsokar manzan Allah, da Alhassan wal Husaini shugabannin 'yan aljanna. Ba na so in ce samari, saboda a aljanna dama samari ne ba tsoho. Duk wanda ke aljanna shugabansu su ne shugabanninsu, yana ƙarƙashin arzikinsu ne. Amma sai gashi ana nema a fitinar da shi saboda kawai ya rubuta sunayen waɗannan bayan Allah. To riko da Ahlul Bait alaihi salatu wassalam shine biyan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya kawo al'amarin fadala Ahlul Bait, har ya kawo magana ilmomi da Allah subhanahu wataala ya kimsa musamman a cikin shugaban Ahlul Bait din, shine Maulana Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam, wanda malam ya kawo magana ana madinatul ilm wa aliyun babuha, ni ne birnin ilimi, Ali ne ƙofa. To zan so in kawo mana wata kissa. Akwai kissoshi da dama malam sun ambata, kamar ina ga ɗaya zuwa biyu ne ko uku. To akwai kissoshi birjik wanda ke nuna Amirul Mu'minin da shine ƙofar ilimin Muhammadu Rasulullah. Kai ba ma wani ilimi da za ka iya samu na addinin nan face sai ta hanyar Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Waɗanda suka san wannan sun sani, duk wani ilimi da ka sani asalinsa masdarinsa yana tukewa ne zuwa ga Ali. Ka ɗauki ilmomin nahau, sarfu, duk almajiransa ne. In ka ji an ce wani sahabi ya fi kowa sanin tafsiri, to in ka je ƙarshe sai ka ga almajirin Amirul Mu'minin ko almajirin almajirinsa ne. Misali, Abdullahi bin Abbas ya shahara a gurin cewa shine wanda aka sallama ma gurin fassarar Qur'ani da tafsirin. To almajirin Imam Ali ne, da kansa ma ya faɗi cewa wata rana Ali ya kira ni ya yi min tafsirin Bismillahir Rahmanir Rahim, tun bayan isha muke yi har gari ya waye, alfijir ya keto, ba mu kammala tafsirin basmala ɗin ba. Wata rana waɗansu Yahudawa sun zo gurin khalifa na farko da waɗansu tambayoyi masu yawan gaske, suka nemi a karɓa musu. Khalifa ya ce bai da masaniya akan waɗannan tambayoyin. Sun fi tambayoyi da yawan gaske. Daga cikin tambayoyin sun tambayi shi cewa wace halitta ce duk jikinta ido ne, ba ta da wani abu sai ido? Wace halitta ce duk jikinta baki ne, ba ta da wani abu sai baki kawai? Wani kabari ne ya yi yawo da ma'abuci kabari? Wani guri ne rana ta haska shi ba ta taɓa haska shi ba, ba ta ƙara haska shi ba kai? Sannan menene, na ta tsallake mana, sun tambayi ne kusan 70. Menene ɗaya? Duk yana cewa bai sani ba. Me biyu? Menene uku? Me huɗu? Me biyar? Me shida? Me bakwai? Me takwas? Me tara? Me 10? Menene 20? Me 30? Me 40? Me 50? Har ya zuwa 100. Khalifa ya ce bai sani ba. Ammar bin Yasir ya je ya gaya wa Amir Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Imam Ali alayhi salam ya zo ya ce ma ba Yahudan, salma badalaka ya Aba Ammara, ka tambayi duk abin da kake so. Wata ruwa an ce Yahudawan su biyu ne. Haka suka dinga tambaya, suna faɗi Imam Ali alayhi salam yana ba su amsa, suna faɗa Imam Ali yana ba su amsa. Wato shi Imam Ali alayhi salam ilmominsa in an faɗa ba yakan yi tunani ne wai ko da hazi kan ya baya ba, kana faɗa zai baka. Shi yasa wata rana Umar bin Khattab ya ce, ya Ali, al'amarin ka na da ban mamaki, kai ne yasa da an tambaye ka kake bayar da amsa baka lissafawa, wato ba tare da kayi tunani sannan ka bayar ba? Sai ya ce, ya Umar, kai ne ka fi ban mamaki, ya tsawon hannayenka guda biyu ƙwaya nawa ne? Sai ya ce ƙwaya 10 ne. Sai ce, a Umar, to baka lissafa ba, kamata ka ce ɗaya, biyu, uku. Sai ce, ai na san 10 ne dama. Sai Imam Ali ce, ni ma duk ilmomi a irin wannan sanin na san su. To kaga sai bai hudin ya fara tambaya, wace halitta ce duk jikinta baki ne? Imam Ali salam ya ce wuta, duk inda kasa za ta kama. Akwai wani guri da ba bakin wuta a wuta, gaba ko dama, gefe ko gefe, ko ina baki. Wace halitta ce duk jikinta ido ne? Ya ce rana, wannan rana duk jikinta ido ne kawai, ba ta da wani abu sai ido.
Wace halitta ce duk jikinta fiffike ne? Ya ce iska. Wani kabari ne ya yawo da mai shi? Ya ce kabarin Yunus alaihi salam. Lokacin da kifi ya haɗe shi sai zama kamar kabarinsa, sai da kifin ya yawo a cikin teku-teku daban-daban sannan ya amayar da shi. Ya ce sadaka ta kayan gaskiya. Wani guri ne rana ta haska ba ta ƙara haska shi ba? Ya ce lokacin da Annabi Musa yadda ki kogi fanfalaka faqala kullu firqin ka ɗaudil azim. A lokacin rana ta haska ƙasan tekun, lokacin da ya haɗe kuma ba ta ƙara haska shi. Ya ce sadaka ta kayi gaskiya. Ya to me ya ɗaya? Imam Ali ce Allahu jalla jalaluhu. Me biyu? Ya ce Adam da Hawwa'u. Me uku? Ya ce zancen da kuke cewa inna Allaha thalithu thalatha, da karkafar ladina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Me huɗu? Ya ce littattafai manya da Allah ya saukar ga annabawa shine at-Taura, Linjil, Zabur da Al-Qur'an. Me biyar? Ya ce salloli biyar da Allah ya wajabta ga bayansa, hamsu salawat. Me shida? Ya ce halittar sama da ƙasa, halakar samawati wal ardi fi sittati ayyam. Me bakwai? Ya ce ƙofofin jahannama, laha sab'atu abwabin li kulli babin minhum juz'un maqsum. Me takwas? Ya ce ƙofofin aljanna. Wannan a hadisi fi janar thamaniyat abwab fiha babun yusamma Rayyan, gashi nan hadisi ne sananne. Yace me tara? Yace ‘yan tawayen Samudu da suka yi yunkurin hallaka Annabi Salih, wa kana fil madinati tis'atu rahdin yufsiduna fil ard wa la yufsidun. Me goma? Yace shine layalin ashir, kwanaki goma, darare goma na farkon watan Zulhijja, wal fajr wa layalin ashir. Yace sadaka ta kai gaskiya. Me 11? Yace 11 shine taurarin da Annabi Yusuf alaihi salam ya gani, ya abati inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li ahada ashara kawkaban. Yace sadaqta kai gaskiya. Yana faɗi suna gaskatawa. To me 12? Yace watanni 12 daga al-Muharram in ka lissafa zuwa Zulhijja watanni 12. Me 20? Yace sayar da Annabi Yusuf alaihi salam da dirhami 20, wa sharauhu bi thamanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidi. Me 30? Yace kwanakin azumtar watan Ramadan. Me 40? Wa wa'adna Musa har zuwa wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu 40 layla, kwanaki 40 na Annabi Musa. Me 50? Haka Imamu Ali ya dinga bashi amsa sai da yayi tambaya 69. Bai huɗu ya ce na gamsu. Ali ya ce akwai ƙwaya ɗaya a zuciyarka ina kallon ta, kana so ka yi tambaya ka faɗe ta. Sai ce a ya ce akwai ɗaya tambayar da baka yi ba. Sai ce to kai ka gaya mai. Sai ce kana so ne ka yi tambaya menene mabuɗin sama zuwa aljanna? Bai huɗu ya ce wallahi haka ne ko tambayar da nake so in yi kenan. Sai Ali ya ce mabuɗin sama da aljanna shine la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi Aliyun waliyullah. Yahudawan biyu suka musulunta a nan gurin. Mai ruwa ya ce na ga ɗayan ya yi shahada a Jamal, ɗayan ya yi shahada a Siffin. To wannan in za mu kwana muna yi ba za mu kammala ba, ana nuna min ga lokaci ma ya yi. To zan rufe da cewa akwai wannan babbar faji'a da ta afkawa al'ummar musulmi na shahadar Sayyid Hassan Nasrullah. Muna ƙara jajanta wa junanmu, wannan ba ƙaramar faji'a ba ce ba, ba ƙaramar musiba ba ce ba, babban ibtila'i ne, amma muna da yaƙinin cewa nasara ce, saboda manya-manyan darajoji na tare da manya-manyan bala'o'i, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kaga babban bala'i da babban musiba ta afkawa al'umma musulmi, to akwai babban nasara da babbar natija da za ta fito bi iznillahi. Wannan jinin wannan bawan Allah Nasrullah, wanda a duk duniya yana cikin wanda na gaba-gaban wanda suke neman hallakawa, shekarunsa 32 yana riƙe da wannan muƙami. Sun yi muhawala lokaci bayan lokaci na su hallaka shi, amma Littafi bai kai ajalinsa ba, yanzu kuma da littafi ya kada balaga kitabu ajalahu, shikenan littafi ya kai ajalin da Allah ya sa masa. Dama dama wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillah kitaban muajjala. Ajalinsa ne ya zo, Allah ya rabautar da shi da shahada. Shi kan za mu ce masa hani Allahu, ya tashi daga gidan duniya an masa transfer zuwa gidan hutawa na har abada. Yana can tare da a'imma, yana tare da manzan Allah da sauran a'immatu Ahlul Bait. Muna taya shi murna. Mu kuma wannan muna taya juna jaje, muna taya al'ummar musulmi ga baki ɗaya, waɗanda sauti yake kaiwa da waɗanda ma zai kaiwa daga baya. Muna taya juna jajin wannan ta'addanci da Isra'ila ta yi, wanda ta jima tana ta'adi, kashe jinanin bayan Allah, shekar da jinanin jarirai da mata. To kuma suka yi wannan ƙatotin ta'adi, dama su 'yan ta'adda ne. Tunda ya zo a ruwaya cewa su waɗannan Banu Isra'ila sukan kashe annabi 70 daga safe zuwa rana, kuma su yi wanka su ci kasuwa a rana. To wanda zai kashe annabi 70 dan ya kashe Nasrullah, sai Hassan Nasrullah, za ka yi mamaki? Dama ɗan ta'adda ne, ‘yan ta'adda ne. Sun yunƙurin kashe annabawa, sun kashe annabawa da yawa, sun yunƙurin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a gurare da dama, a Haibar ne, a yi gashi nan. To ‘yan ta'adda ne. To muna fatan Allah ya tsine ma Yahudawan Isra'il. Allah ya kawo mana ranar da za mu yi irin wannan majalisi, mu yi walimar cewa yanzu babu Isra'ila a doron ƙasa. Allah ya kawo mana ranar da al'ummar musulmi za su huta da baƙin ciki da damuwar waɗannan tsinannun bayi. Allah ya kawo mana ƙarshen Isra'ila da masu taimaka mata, baƙaƙensu da fararensu. Muna jajanta wa junanmu, muna ta'aziyya zuwa ga Maulana Sahibul Asr wa Zaman, muna ta'aziyya zuwa ga As-Sayyid Al-Qa'id Al-Khamenei. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara jan kwanansa. Muna jaje da ta'aziyya ga Maulana a jagoran mu, jagoran gwagwarmaya na wannan yankin, shine Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky hafizahullah. Allah ya ƙara ba su kariya. Yana cikin target ɗin Yahudawa wanda suke nema su ga bayansa. To mun san cewa kuma dai rai baya mutuwa sai lokacin sa yayi kawai. To kuma muna ta'aziyya ga junanmu gabaki ɗaya, fatan mu Allah ya girmama ladan mu. Allah ya sa da jinin wannan bawan Allah, Allah zai kawo ƙarshen Isra'ila a doron ƙasa. Muna taya juna ta'aziyya kenan da jaje, kuma Allah ya maimaita mana irin waɗannan tarurruka. Wa sallallahu wa barik ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.